Da haƙƙin zumunci duk Annabi yasa aka rinka zuwa. To akwai Anas, sai ya tafi Sulhi. Sulhi nan ce unguwar Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu. Ya je nan ya tara mutane sun kai yawan haka, ya wa'azi, ya wa'azi, ya faɗi Allah, ya faɗi Annabi, ya faɗi sallah, ya faɗi sallah, ya tada hankalinsu akan sallah, ya faɗi haji, ya faɗi komai. A ƙarshe ce akwai abu guda ɗaya, shine magana ɗisin duk wannan aikin. In ba shi wannan guda ɗaya, duk wa'annan aikin rusassu ne. Suka ce malam, har sallah? Ya ce har sallar, har azumin? Ce har azumin, har zakka? Ya ce har zakkar, hajjin ba? Ya ce har hajjin, iyaye ce har su. Wannan abu mene? Sai ce ƙaunar Annabi Muhammad. Ka ji a ranka ka fi san Annabi fiye da kowa. Sai wata mace a cikinsu haka a zaune sai ta ce, malam, ina da tambaya. Sai ce, yauwa, ya sunanki? Ta ce sunana Farisa. Sunanta Ruqayya, mutum ne Faris ce aka kawo ta nan garin Sulhi. Ta ce sunana Farisatu. Ice mata, ta ce masa, malam, kai ne ka hango wannan annabin a so shi fiye da kowa? Ice ki so shi fiye da uwa da uba da kowa a duniya. To shin kai ne ka gano haka ko shi gaya ma? Sai ya ce mata, na rantse da wanda ya auko Annabi Muhammadu da gaskiya, bakina da bakin da baya ƙarya, bakin manzon Allah shi ya gaya. Farisa ta ce alhamdulillah, na koyi ƙaunar Annabi a bakinka, wato inda zan so shi fiye da komai, ya ce fiye da komai. Ta yi munna, aka tashi ta to gida tana munna, yayyanta su huɗu suna zaune, ga babansa a zaune. Baban ta ce, ke Farisa, ina kika je ana neman ki? Ta ce baba, wallahi can na je baba, na tsinto wani abu wanda ba ku da shi yanzu, sai dai in ba ku. Suka ce me? Ta ce ƙaunar Annabi Muhammad wanda ibar Maka na izo Madina. Sai wanda ya ce to kamar yaya? Eh, wani sahabin sa zai wa'azi ya gaya mana komai, amma ƙarshe ce wallahi in baka san wannan annabin duk aikin gaba rushe ne. Sai wanda ya ce to ke yanzu kin koyo? Ta ce wallahi na koyo ƙaunar Annabi a bakin sabon Annabi. Sai ce ƙarya kike yi. Sai baban ta ce ke Farisa ƙyale. Ta ce baba, ice na'am, wallahi inda nake ƙaunar manzon Allah, kai da ka haife ni wallahi ba na son ka yanzu a zuciyata haka, Annabi ya danne ka. Sai wanda ya ce maƙaryaciya, da kika je can rashin kunya kika koyo, baban yanzu kin fi son wanda. Ce wallahi inda nake son wannan wani da ka faɗa, baba gashi nan, baba ba na son ka haka. Ice gaskiya ne yaki. Ta zo ice ni ma inda nake son sa, ke ma ba na son ki haka. Wani wani suka yi rama yi ba na baya ba, ita ma ta gaya masa, ai shi ma ƙwara ya gaya mata haka. Shikenan ta shiga gida, ƴan uwan da suka bi ta, mara kunya, ba ta da kirki yarinyar nan. Sai baba ta ce wai menene? Suka ce babu wallahi. Baba ta duba faɗi ta ji, sai ta ce baba, ta ce na'am, yadda nake son annabin nan Balarabe na Madina wanda ibaro maka izo, wallahi ke da kika tsuguna ki, wallahi ba na ƙaunar ki haka, wannan annabin ya danne ki, ba na kallon ki. Ta ce a annabi abun so ne, muna kafirai fa imai da musulmai, muna yan wuta mai da mu yan aljanna, muna jahilai ima mu ilimi, wannan an baka so shi ba to wa zaka so? In ji uwa kenan. Kaga ta samu uwa mai tarbiyya. Sai yan uwan suka ce wallahi ƙarya take, ba ki da kunya, kin ganki nan. Ta ce wa mene muku ne? Baban ta ce kai ku ƙyale yarinya da Allah, ta je ta so shi man, ai abun so ne, ku ba ku san shi. Ai baba ta tattara ku ne. Yace ta tattara mu din. Suka ce ƙarya take. Suka fito waje. Farisa zo ta zo, dan Allah wa kika fito? Ce Annabi Muhammad, wallahi na fi son fiye da kowa. Suka ce in kina son sa dan me ba ki aikata abin da ya ce? Ta ce me ya ce? Suka ce ya ce Allah ya ce mata masu imani su sa hijabi, ke ba kya sa? Ta ce wallahi ban taba ji ba sai a bakin ku, amma tun da kun ce ya faɗa zan sa. Ba ta da hijabi, sai ta ɗauko tsummokare, ta samu zare da ta kukkulla ta ɗinɗinka, in ta tonan tana tafiya bu bu, sai ka ce ga sabon mahaukaci ana da ta to sai a rinka haka ana kau da kai. Ashe yan baiwa ce bai sani ba, kudu ba ce ta wannan zamanin. Eh mana, Allah ya bata wani abu kawai, ba shi kenan ba. Sai baban ta ce ya ki Farisa, rabu da yaran nan, cire tsumman nan. In ki ta ce baba kanka kalli tsumman, wanda ya ba da umarnin Annabi Muhammad ne, shi nake kallo kawai. Ka ji ba masu aiki da abin kenan. To wannan ta sa ƙarshe ne na mu'amala, sai suka fito wajen gari suka yi ƙaton rami, suka ɓallo itace ɗanye ne ma dan Allah in nuna ƙimar ƙaunar manzon Allah. Sai suka sa itacen suka haɗa wuta, wuta ba ta kama bal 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 bal, mai harshe tana ci. Suka da Farisa don mai matsayin manzon Allah ki zo nan, sai ta zo. Dan yanda kike jin annabi a nan din ki zo nan. Suka ja ta a hankali, sai ga su a wajen gari, sai ga wuta mai harshe. Suka ce to Farisa, yau za mu gane kin fi san annabi da kanki ko kin fi san kanki akan annabi. Ta ce me? Suka ce me wannan? Ta ce wuta ce. Kin san matsayin ta an fada? Ta ce na sani, ta kona fata, ta kona jini, ta kona tsoka, ta kona kashi, ta tadda bargo a mutu. To dan inda kike jin annabi Muhammad a nan ɗin ki fada, ga kinan gata. Sai ta kama tsuma kif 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 kif, sai ta ga wani hannu daga wutar, dogo, fari, kyakkyawa, mai kyalle, mai hantsi, mai walwali, hannun annabi Muhammad. Kawai haka ta ga an yi an kama hannunta, an tafi da an dangwala ta autar, su ba su gani ba. Haba, wuta fa sai ta sama ta tartatsi. Sai suka kama ihu, Farisa ta faɗa wuta zaɓo ne. Da an ɗauko tulun ruwa an jefa, tulun sai koma petrol. Wuta ta ƙi karɓar ruwa, aka rasa kuma ya za a yi. Hankali ya tashi, iyayenta suka fito, makota suka fito, dangi aka fito, wuta ta ƙi karɓar ruwa, ya za a yi? Babanta ya ce ka gani yarinyar nan ta ce tana sa kun tsane ta, to gashi kun kashe ta. Da kai da kai da kai da kuka haɗa wutar, ku tafi birnin Madina, duk garin nan ba mai kashe wuta daga annabin nan sai mutanensa. Ku ce muna gaida shi, wata masoyiyarsa an yi gobara ta faɗa wuta ta mutu, ya turo mana wani ya kashe mana wutar. Yara su uku matasa suka ɗauka sai Madina. Suna zuwa za su shiga, suka tadda bawabi na lan Rasulillahi, masu tsaron ƙofar manzan Allah. Suka tadda akwai Sa'adu ibn Abi Waqas, akwai Abdurrahman ibn Auf, akwai Ibn Aqram al-Ajalani. Su uku suka ce kai min daga ina kuke? Suka ce daga Suni, wallahi yar uwan mu ce an aiko mu gun annabi, ku tsaya muku iso. Ya nabillah, wasu yara ne matasa, ice na san da zuwansa, a ce su shigo. Nabiyin bisirri gaibi qabalal annabi Muhammad ke Mai sanin gaibu kan ta zo dama ya santa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya santa.
Ba da matsayin manzo Allah alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala suka shigo suka faɗi, ya nabillah, wallahi gobara ka ce ku tsaya. Ana suka ce na'am ya nabillah, ba gana taba ka faɗa ka bai ce eh, da wannan da wannan da waɗansu su daga ƴar uwarsu ta ce ni kaɗai ta fi so a rayuwarta. Sai suka diran mata, suka haɗa wuta, suka ce in ta fi so na da kanta ta faɗa dan yadda take jina a nan. Sai Allah ya turo Jibrilu ya ɗauko wutar, ya ɗauko su aka kasu bakin masallaci na nan aka aji. Da a gaba na kuka yi wannan. Sai na miƙa hannuna na ɗauke ta na dangwala ta auta, ice la fakara, duk mai so na, duk zuciyar take ƙauna ta, haram ne wuta ta ce. Mai ishiriya ne ce haramun alaihin nar qalbun
Mun gode.
Ce dama ice duk zuciyar da take son manzon Allah, mai jikin an haramta mai cuta. Kaga dan Allah ba sai mu dage ba, zuciyarmu mu ciccike ta da ƙaunar manzon Allah alaihi salatu wasallam. To wannan ta sa annabi ce ina Aliyu dan Abu Talib? Aka ce ba ni ce a nemo Ali. Aka nemo Ali, yace Ali, ka bo yaran nan, zaka je su ne zaka wuta tana ci, ka ce ta mutu in ji ni, ka shiga cikin wutar. In ka shiga ka ce masoyata ta fito, ka ce ina gaida ita, kuma ka ce in ji ni, ni annabi Muhammadu na bata aljanna. Ba wanda ya taɓa bada aljanna a duniya, annaba ko mala'iku, sai manzon Allah. Kai wani tun ba tsafai zauna a rauda ya shauki ya nisha, sai ya ta ya raba aljanna kamar kosai da yara. Haka manzon Allah da ya ce na baka, kai ma, kai ma, kai ma, kai ma. Haka manzon Allah yake.
Mun gode.
Wanda zai bada kayan Allah ya rabar da shi, kai ka san aljanna kuwa? Allah gafarta ma Allah wallahi. To wanda annabi wa zai wannan?
Babu.
Ba ce an yi taro irin wannan na manzo Allah, in ba a yi wannan taron ba ma ai sai Allah ya kona mu.
Gaskiya ne shehu.
Gaba ba mu san haƙƙin sa ba akan mu. Dan me ba za mu faɗa irin baiwar da Allah ya masa ba? Ai ba tun da na zauna ban ji an faɗo na an zaga ko an yi da wani ko an faɗo wani. Annabi ba kawai ake faɗa, kuma dama shi ake riya da a zauna a tunatar da kanmu da kanmu, tun da nan ai tunatarwa ce. Allah ya sa mu dace. Dama an ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Dama mu'mini kuma shi sa shi san annabi alaihi salatu wasalam kamar tantancewa ne, sai an tantance kama zaka so annabi, in ba tantance ba ka ciki.
To ba.
Allah ya sa mu dace.
Ba biro a rubuce zan baka.
Na'am.
Shi wancan mara kunya na Tirayen da muke.
Tsaya, tsaya mu karasa, tsaya mu karasa. Ai ma ka kula su kawai, ai mai ishida ya ce a hasiduhu inna aishaka fa hawa fi dunya wa fi dini sayyidu.
Mut. Akadu.
Haka yace ai manzon Allah sana ka mutu, in ka rayu za ka yi bakin ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi shugaba ne a nan duniya, a gaban Allah ma.
Shugaba ne a gaban Allah ran alkiyama. Magana ba ta kare ba. Duk wani wanda zai faɗo ta magana ne a guna ma rabuwa ake da wayannan mutanen. A kama wani a ce wane wane ka rabu da shi kawai. Kawai yanda ake yawa annabi annabi kawai. Haka ake. Duk wanda ka ji an faɗe shi masoyin annabi ne za a zo a faɗe ya ce wane wane wane. Kawai shi kenan. Allah ya sa mu dace. To kaga a nan dan uwa sai dai Ali suka to da wa'annan yara. Ana ganin Ali aka ce yawa ga ma'aikin ma'aiki nan sun taho. Mutanen garin gaba ɗaya aka tar sai dai Ali. Sai dai Ali na zuwa sauko da kan dokinsa bai kowa magana ba sai tunkari wata ice ya naru ya ke wuta mutu sai ta ɗauke sai garau shi ula ula sai dai Ali taka bas tana ƙara wutar gudan garau shi ije kanta ice wallahi abu ɗaya ne ƙone jikin yarinyar nan abu ɗaya shi kaɗai ne ya ƙone. Aka ce me ce dauɗa jikin kayan ta ce kawai ta ƙone wallahi. Kayan da ta shiga da dauɗa sai wutar ta ƙone dauɗar ta wanke mata kayan ma gaba ɗaya. Sai kyauce sheki ice zaren jikin zaranta yana kan gudan garo sai kyalli yake amma wutar bata ci wannan zaren ba. Kaunar annabi wasa ce an lura da ita gaba ɗaya. Allah gafarta mala. An ce kenan sai dai Ali ce annabi yana ga da ki fito. Ta taso ta fito da ta fito ba ƴan uwanta da iyayenta makota wallahi da gaske take yi wannan ishafe ta ɗan uwanta ya koma guɗe haka ice ziyara wani ce ya aka ice wallahi ta riga mu ina ma ni ne wannan abu haka. Ai ya shirme ai. To ai ƙofar san annabi a buɗe take kullum a buɗe take so ake baka shiga a buɗe take ba a rufe take ba. Kaga mai zami babban abin da zami babban abin da zami sai mu fito mu da gwargwata da an ce wannan abu ne ya shafi annabi alaihi salatu wasalam to ya shafi dukkan musulmi na duniya gaba ɗaya. Annabi sallallahu ina zaune sai ce kai Sadi ibn Ubada ina Abdurrahman ina Abubakar ina Umar ku zo mu ba Aliyu wancan garin na Sunhi kauye ne fa. Amma sai ga manzon Allah da tawaga sai dai Ali haka an rako shi sai haka ya ce a ai wancan kyallen goshin manzon Allah ne Ka gano ya ce a ga can a tsakiyar su wancan hasken ka san shi Ali mukashafi ne sai dai Ali yana gani daga nesa kama a kusa shi sai dai Ali.
Sallallahu alaihi wasallam.
An ce mil 100 wata bishiya ko hazo baya kare wasu yadda alganinsa saboda sufi ne shi ma fada annabi. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka ce a zo a taro annabi. Annabi yana kan alfadarar nan tasa duldula yana kanta ya to jama'a suka to annabi na zuwa sai kallon Farisa yana kallon ta a cikin mata yana sauka sai ya cire mayafinsa sai ya fa mata aka yi riƙe sai aka ji a kusa da fuskar manzan Allah ashe Jibrilu ne kuma ya sauka a nan. Da Allah ko gatan da ya wannan Ga annabi ga Jibrilu a ƙofar gidan suwa Farisa wacce me san annabi san annabi wasa ne ba ga abin da ya bata ba.
Babu.
Annabi sai ya ce Farisa kin ji sakona? Ta ce na ji. To ga Jibrilu ya zo ya ce bai baro sama sai da Allah ya tura shi a rubuta sunanki a jannatu adanin ki ji tun a duniya aljanna ki jannatu adanin. Kuma Allah ya ce wannan kyauta ta ce na baki. Sai Jibril ce kuma ga kyauta Allah. Allah ce a gaya miki daga yanzu alƙalami da yake rubuta laifi a ɗauke a kanki har abada ba za ki yi Allah laifi ba. Dan Allah me za ka yi ba wannan ba ƙaunar annabin ba? Sai ƙaunar manzon Allah. Shi sa kake ganin shi annabi wani abu ne daban wanda Allah ibamu. Kuma wallahi duk waɗanda za ka ji ana cewa mala to sai zai sharikan wani mutum duk irin wannan mutanen ba a kula su. Ai kai da Allah ya zaɓe ka isa ka san annabi tsaya ana shi wancan da yake ganin annabi bai kai ba ƙyale shi kan ma ka kula shi in yi maganar da za a hau kansa ne a kashe shi sai a kashe shi. Dama haka nasi ce ai shi annabi ya fi sallah ya fi azumi ya fi zakka ya fi haji shi manzon Allah. Amma ba in baka hujja kar abin ya tafi na kai kawo a ranka ko ba haka ba yayin sallah sai in zage ta ba kai saka yi mu wani abu ba. Amma sai aka ce man sabba Muhammadan faqatalahu Wanda ya zagi annabi ku kashe shi a nan ku je gidansa ku ƙone shi.
Kowai.
Kaga kenan a nan in ka haɗa shi da sallah ka san shi ba za a sallah ba ne. Sallah sai ka ƙinta ma sai da ce kai ka rinka yi ba Allah zai kama ka. Amma ran da duk ka gane ka ce Allah na tuba kai nadama sai a mai da wannan ladan ma zunubin ma a mai da shi lada. Azumi in kana takama da azumi ne yanzu na faɗi wani ba sai ka sha ka ƙoshi ran da ka gano ka ce Allah ai mun afuwa kaza kaza da sauransu sai Allah ya yafe maka.
Ya ce ka je karama, Allah zai karɓe ka, ba zai ƙi ƙyale ka ba. Haji ba Ka'aba ba ce, ba tabo ba ne. In na je na zagi taɓa, me zai mu? Ba za ka ce da ni aka ba nasin da ya ce in na zagi Ka'aba a kashe ni ko a ɗaure ni, sai da ya ce kai ba ka da hankali, Ka'aba ce ba.